Mun isan mutum bai ɗaukan wannan sunan. Akan ara ma malami sunan shi alimu, tare da Allah shine alimul gaibi. Akan ara ma mai kuɗi a ce mishi ganiyu, tare da Allah shine alganiyu. Akan ara ma basarake maliku, tare da Allah shine almaliku. Amma ba wanda zai iya ɗaukan nauyin sunan kalman Allah. To karanta wannan dubu dubu sau bakwai, Allah zai baka duk abin da kake nema, kowane iri ne, ko naka ko na waninka, da alfarman alqur'ani, da alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Balle kuma ka dimfari Allahn da kalmar la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Babban adadin kafa 15,330, kafa 15,300, a kafa 15,993, 15,993. Haka ne da Allah za ku rubutu ko ku rubutu. Kasan ne ba kwara alkai musaɗi za a mallaka. Ka dimfara Allah da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 15,993. In ka kammala kai jauhara kafa 65. Ya subhanallah, ya subhanallah. Eh, ka nace akan kome kai kwana 41, ba bukatan duniya kurin ba, wilaya, yardan Allah, wilaya. Wancan ka ja shi don neman duniya da lahira, wannan tsantsan wilaya, zatin Allah kawai. La ilaha illallah, kalimatul taqwa, kalimatul ikhlas, afdalul kalimatu indallah. Wannan ana bayarwa ne saboda masoyan annabi Muhammadu sallallahu. Mu kanmu ko a kundayen nan ɓoye su muke yi. Sunan Allah na biyu shine Ar-Rahman. Ar-Rahman. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake so Allah ya kawar mishi da mantuwa gaba ɗaya, ya zamanto duk abin da ya ji ya riƙe ya haddace, kuma Allah ya haskaka zuciyar shi da hasken yaƙini da hasken ma'arfa, kuma Allah ya taimake shi akan al'amuran shi na duniya da na lahira, a ɗauke mishi mantuwa, komai ya ji ya riƙe, a kuma haska mishi zuciyar shi ta haske, ta taushi, ba ta ƙeƙashe ba, ta taushi, kuma a taimake ka kan al'amuran duniya da lahira. Yace ka lazimci karanta ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman kafa 100 daidai bayan sallan farilla, kafa 100 daidai bayan sallan farilla. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya lazimci wannan suna na ya Rahman to ba zai mutu ba, shi ma sai Allah ya sanya shi daga cikin halifofin wanda Allah ya ce ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kafa 100 daidai bayan sallan farilla. Sunan Allah na uku shine ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Annabi ya ce wanda ke karanta shi wannan sunan kafa 100 kullun, kafa 100 ɗaya kullun, kafa 100, ya ce to Allah zai sa farin jini, zai sa soyayyen shi a cikin zuciyoyin halittu gaba ɗaya. In san wajen nan, in san wajen nan. Idan kuma kana so ne Allah ya hore maka wani ya soka, ko wata ta soka, ko ita take so Allah ya hore mata kai ka so ta, sai a rubuta wannan suna Allah ya Rahim kafa 100 daidai. A na ɗarin sai a buɗe mim ɗin Ar-Rahim, mim ɗin Ar-Rahim nan za ka buɗe, sai ka sa sunanka, ka sa sunan shi, yake nan sai ka sha in naka ne. In kuma wani ya saka aikin ne sai ka bashi ka ce shi ya sha. Ya Rahim, annabi Muhammad.
Sunan Allah na huɗu kuma shine Al-Maliku. Al-Maliku, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, shugaban halittu gaba ɗaya, ya ce wanda yake so Allah ya azurta shi, ko yana da sana'a ko bai da sana'a, ya ce in ma bi sababin aw bila sababin, wanda yake so dama yana da sana'a ke so Allah ya buɗa mishi ya wadata shi, da ma wanda yake so Allah ya wadata shi amma bai da wani hanya, to yi wannan sirrin, Allah zai ba shi hanya, zai wadata shi da gaugawa. Sunan Allah Al-Malik, sai ka lizumci karanta shi, ba wani wahala, ba wani wuya. Ismin annabi kenan, 121, bayan kai sallan rakatan alfajari, kamun kai sallan subahi, nafilan na raka'a biyu da yake kamun sallan subahi, wanda ke ce ma rak'atan alfajari. In ka yi ta shi kenan, kamun kai subahi suka biyo nan sunan Allah ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku, ya Maliku kafa 121. In kana haka Allah zai ma buɗi daga bakin wanda Allah ya ce mishi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyun yuha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Sunan Allah na biyar Al-Quddus, shine ya Quddus, ya Quddus, ya Quddus. Shugaban halittu gaba ɗaya ya ce wanda yake so Allah ya yaye mishi duk baƙin ciki gaba ɗaya, ya zamanto ko me aka yi mishi ba zai damu ba, ya zama ko me aka yi mishi ba zai shiga cikin baƙin ciki ba, kuma yake so Allah ya haskaka zuciyar shi, bi kenan. Kuma na uku, yake so Allah ya gusar da duk wani cuta ko ciwo ko bala'i a jikin shi, ka zama kullum cikin lafiya lau, kullum cikin lafiya lau, kullum cikin lafiya lau. In kana so Allah ya ma haka, ya gyara ma zuciyanka, ya kuma ya ɗauke ma ciwon jiki gaba ɗaya, sai ka lizimci kan sun Allah Al-Quddus, Al-Quddus, Al-Quddus kafa 1000 daidai a kowane dare kwana 7, kafa 1000 daidai a kowane dare kwana 7, ya Quddus, ya Quddus, ya Quddus. Sunan Allah na shida a cikin sunaye 100 ba ɗaya shine Assalam, Assalam, shugaban halittu gaba ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an ga mutum bai da lafiya, ko da bai san halin da yake ciki ba ne, namiji ne ko na mace ne, sai ka ɗau tasbi ka je ka zauna kusa da shi, ka shiga karanta ya salam, ya salam, ya salam, ya salam kafa 121. In ka kammala ka tattofa ma mara lafiyan a jiki, annabi ya ce shafahullahu, Allah zai ba shi lafiya. Ka san ismin manya ba wahala, sai dai kai ƙuya. Ba wahala, ba yawa sai zafi. Shine kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kuma wanda a kullum yake cewa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, so 100. In dai yana mutum na biya wannan salamin ga annabi so 100 a kullum, annabi ce wannan mutumin la yazuqu hararatul maut, bai ɗanɗana zafin mutuwa. In mutuwan shi ta zo zai mutu cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, ba wani wahala, ba shure-shure, ba buge-buge, lafiyan shi lau zai cika yana kalmar shahada. Kuma annabi ya ce kuma a rayuwar shi Allah zai sauke mishi duk abin da ya sa gaba, Allah zai mishi. Sunan Allah na bakwai a cikin sunaye 100 ba ɗaya shine Al-Muminu. Al-Muminu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda yake so Allah ya kiyaye shi dukkan sharri, baya so ‘yan fashi su zo gidan shi, baya so mutan banza su zo gidan shi, bai san aljanu su zo gidan shi, ko shi zai tafiya yake so Allah ya kiyaye shi, to sai karanta wannan suna na Allah ya muminu, ya muminu, ya muminu 36, kafa 36.
In za ka tafiya shi kenan kafa 36, ya muminu, ya muminu, ya muminu, ya muminu, kafa 36. Ai wannan sai dai mutum bai sani ba kawai. Allah zai kiyaye ka, ya kiyaye dukiyanka, in ji Annabi Muhammadu. Ka san Annabi ya ba da sirri kwara ɗaya a samu garanti daga gare shi ne, ya fi ka tara kundaye 100 ta hannun malamai. Kwara ɗaya na Annabi, rige-rige. To in na Annabi ne, ko baka da yaƙini kai, Allah zai ji kunya, tunda Annabi ya ce duk wanda ya za a yi mishi, to sai ya yi maka dan Annabi ya ce a yi. To ka ji bambanci kenan. Sunan Allah na takwas shine sunan Allah Al-Muhaimin, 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 Al-Muhaimin. Shine ismin da Annabi ce a rinka karanta shi in mutum ya dawo wanka. In ka shiga bayi kai wanka, wankan farilla ne ko na sunna ne kuma na tsafta ne na jin daɗi, to in kana zama a ɗaki kana sa kayanka sai ka zauna ka sunan Allah Al-Muhaiminu, ya Muhaiminu, ya Muhaiminu, ya Muhaiminu, ya Muhaiminu, kafa 100 daidai. Yace duk wanda ke haka Allah zai haskaka zuciyar shi, hasken Allah zai tabbata a cikin zuciyar shi. Ya Muhaiminu, ya Muhaiminu. Haka Annabi ke yi, haka yace mu rinka yi. In ka dawo wanka a bayin kana fitowa bai ka ce gufranaka rabbana alhamdulillahi allazi azhaba anil adha afani. Kan ka je ɗakin sai ka ce Allahumma dahhir qalbi min ar-riya'i wan nifaqi wa min ru'yatil ghairi wal ghairiyya. Allahumma dahhir qalbi min ar-riya'i wan nifaqi wa min ru'yatil ghairi wal ghairiyya. To sannan kana shiga ɗaki kana ka sa kayanka, in zaka canjin kayan sai karanta ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wanda kuma ya dawo mai na karanta wannan suna na Al-Muhaimin ɗin nan kafa 145, kafa 145, kullun ka biya shi, kullun ka biya shi. Annabi ya ce shahada ma ya fil kauni qabla wuqu'ihi. Allah zai rinka nuna maka abubuwan da zai faru a cikin halittu tun kan abin ya faru. Za ka gan shi, za ka ji shi, za ka san shi, za ka zama kashifi. In kana biya kafa 145, ya Muhaiminu, kullum kuma sau ɗaya kurin ya Muhaiminu, in kana neman ka zama kashifi, ya Muhaiminu, ya Muhaiminu, ya Muhaiminu, ya Muhaiminu, ya Muhaiminu, ya Muhaiminu. Wannan shine suna na takwas. Amma ka matsallaka wataƙila karatun namu ƙila ba zai kai can ƙarshen